Ne kuma ka haifu za kuma ka iya. Mu yi tunanin abubuwan da za mu yi na dogaro da kai, wanda zai zamto duk sanda ake neman wani abu na ƙarfi a ji muna ɓarin miliyoyi da daloli, kuma a ga mun ci gaba da agaji. Wannan zai ƙara daraja ko shakka babu a idanun waɗanda su ba addini ba ne, shine asalin gayarsu a rayuwa. Abu na uku, na faɗi zamani na canjawa yana ci gaba, dole mu karɓe shi, ma'ana dole mu tashi mai ilimi. Muna buƙatan ilimi mai ƙwari, ba laɓa-laɓan ilimi ba. Dukkan daman da Allah ya baka a matsayin na ɗan agaji, in kana da daman haɗa biyu, fuffuke biyu ka haɗa ka tashi, yana da kyau. In Allah ya baka ɗaya ne, ba aibi ba ne, ilimi sunansa ilimi. In Allah ya baka ɓangaren addini, ka bi zaure, ka ci littafai, ka bi malamai, kar ka tafasa kanka ƙone. Mu ɗalibai ne, mu yadda mu ɗalibai ne. Alkhairan da ke wurarensu, sawa'un sa'anninmu ne a shekaru, sun girme mu ne, iyayenmu ne, mu tsinto abin da Allah ya ba su mu tattara na ilimi, mu roƙi Allah ya sa masa albarka. A lokaci guda, kar mu zama gidadawa ta ɓangaren ilimin rayuwa. In ɓangaren addini nake da fahimta, in tsaya in yi itƙaninsa, in tantance in abin da zan iya, sannan a ɗayan gefe in yi abin da na san na yi iyayi na. In kuma Allah ya sa na zamani mutum ke da shi, shi ma yana da amfaninsa, shi ma yana da gudunmuwarsa da ake bayarwa. Ka tsaya ka faɗaɗa, ka inganta, a wuce lokacin da za a zo ana raina mu ta ɓangaren ilimi. Na yi imani da babu waɗanda za su iya ba addini irin wannan gudunmuwan sai 'yan uwana matasa. Su ne haƙƙinmu ne a yau mu gani menene za mu sadaukar saboda 'yan gobenmu su huta. Wannan hutun da muke yi sadaukarwa ne tun daga kan sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, irin su Mus'ab bin Umair, irin su Ammar bin Yasir, duk da guminsu ne yau muke addini, dan da sacrifice ɗinsu ne ya taho gare mu. In ka zo lokacinmu, ga irin su Sardauna nan, ga irin su Malam Abubakar Mahmud Gumi, Allah ji kansu da rahama. Wannan hana idan bacci da suka shi yasa yau muke kwanciya cikin sukuni. To mu 'yan bayanmu me za mu ajiye musu ne don su masu tuna mu da alkhairi? Wannan tambaya ce da ya kamata kowa ya tunani ya nema mata amsa. Ni dai na yarda ba wani mutum musulmi da Allah bai masa baiwar da zai ba addini gudunmuwa ba. Ba na shakka duk wani mutum musulmi Ahlus sunna sai ka tadda yana da gudunmuwar da zai ba addini wanda wani shi ba zai iya ba sai shi. To ka fahimci kanka ya kai dan uwa musulmi, ka ga me za ka iya ba wannan addini. Kai dai fatanka dama dukkaninmu ya ka dukkaninmu yan agaji ne. Na gode ma Allah, uniform ɗina har kala biyu, da na sani na sa ɗaya da zan zo, amma ban samu daman haka ba. To amma mu yadda mu wani tubali ne na gina wannan al'umma. Zan sa kaina a tsawon ginin, inda na tsaya wani ya ɗaura. Ba mafi muhimmanci sai an gama aikin da kai ba ne. Mafi muhimmancin shine mutuwa ta ɗauke ka akan aikin, wasu su ƙara sara alƙiyama kowa ya kwashi kasansa. Da haka yan uwa musulmi, ina kira gare mu mu tsantsance zukatanmu, mu yi domin Allah, kuma mu haƙuri, mu jajirce har zuwa ranar sakamako. Allah ta'ala ya sa mana albarka a wannan zama. Allah ta'ala ya sa kuma a ƙarshen shi a ce mun tashi an gafarta mana, an maida munanan ayyukan mu kyawawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi.